Yaya sunanki? Na'am?
Sunana Hannatu Bashir.
Kina cikin wanda suka sauke Alƙur'ani ko rakiya kika yi? To wani farin ciki kike da shi yau kin sauke Alƙur'ani?
Ina farin ciki sosai kuma ina godiya ga malamai na bisa yadda suka dage mini da karatu har na kawo yadda na kawo.
Wani kira zaki ga yara ƙananan irin ki na cewa za su iya sauke Alƙur'ani kamar ke ma da kika sauke a shekarun ki, wani kira zaki gare su?
Ina kira gare su su mai da hankali, su rinka zuwa makaranta cikin lokaci, suna biyayya da malamai da kuma iyayensu.
Yanzu wani fanni zaki ɗauka? Hadda. To tsawon wani lokaci kike bura a cikin sauke Alƙur'ani?
Shekara ɗaya.
Cikin shekara ɗaya. To Allah Ubangiji ya sanya alkhairi, Allah ya nuna mana, Allah ya yarda. Da farko yaya sunanki?
Mariya Ridwan.
Na?
Mariya Ridwan.
Ke yar ina ce?
Filin Gonza.
Na?
Filin Gonza.
Filin Gonza nan garin Gusau, jihar Zamfara ba? Kaki kina cikin waɗanda suka sauke Alƙur'ani, wani farin ciki kike da shi a wannan rana da kika sauke Alƙur'ani?
Gaskiya ina cikin farin ciki sosai matuƙa ƙwarai da gaske. Ina godiya ga iyayena, ga malamaina da dukkan.
Da ana cewa wai maza su ne kawai suke mai da hankali su yi karatu. A wani ƙalubale ne zaki faɗa wa maza na cewa ƙalubalen su akan cewa mata ma za su iya zamowa fiye da abin da maza suke zamowa na ɓangaren ilimin Alƙur'ani da sauran ilimoma?
A gaskiya ba maza ɗaya ba ne za su iya zama haka nan, don ko matan akwai gwarzaye cikinsu, za su iya zama abin da ya ma hakan ga. Ina godiya.
To yanzu gashi kin sauke Alƙur'ani misali. A aure zaki ko a zaki ci gaba da ilimin littattafai ne ko me kika tsara ma rayuwarki yanzu a ɓangaren ilimin addini?
A'a, zan ci gaba da hadda Alƙur'ani ne.
Karatun?
Hadda Alƙur'ani.
Hadda Alƙur'ani da ɓangaren kuma abin da ya shafi sanin ibada da sauransu.
Da sauransu.
To wani kira zaki ga mata waɗanda ba su sauke Alƙur'ani ba na su mai da hankali akan abin da ya shafi, musamman ma abin da ya shafi shi ilimin Alƙur'ani, su sauke Alƙur'ani da sauran ilimoma, wani kira zaki gare su?
Ina kirari da 'yan uwana su mai da hankalinsu ga duka baki ɗaya. Allah ya sa mu dace.
Insha Allah. Muna godiya sosai.
حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Shugabanni masu girma, manyan shekhanai da khalifofi da mukaddamai, malamai da ɗalibai, dattijai da samari wanda suka halarto wannan munasaba a ƙarƙashin jagorancin maulanmu Khalifa Alhaji Ibrahim dan maulanmu Sheikh Balarabe radiyallahu ta'ala anhu baki ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala akan alkhairansa da baye-bayensa da ni'imominsa wanda ba sa kirguwa, ba sa lissafuwa, kamar yadda yake faɗa: wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Da za ku yi ta ƙirga ni'imomin Allah ɗai-ɗai banban, ba za ku iya lissafe su ba. Bayan samuwa musulunci, bayan muna mutane al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, 'yan ɗariƙar Tijaniya, 'yan faida Ibrahimiya, sannan kuma Allah ya ba mu littafin da ba wani littafi kamatasa, shine Alƙur'ani, wanda maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake wa kirari: kitabun karimun min karimin munazzalun alaika kariman min kiramin alau mathawa. Shi Ƙur'ani littafi ne mai girma da ya fito daga mai girma, aka saukar da shi akan mai girma dan masu girma, wanda yake makoma ta tabbata gare shi. Littafin da Shehu ke cewa: alaika bihi hablan min Allahi wathiqan fa fihi najatun min dalalin wa min igwa. Ina horonku da ku riƙe Alƙur'ani, tsira duniya da lahira ta tabbata cikin riko da Alƙur'ani. Littafin da manzon Allah zai rasu, sahabbai na kuka, ya addini zai kasance? Annabi ya ce: ku shafe hawayenku, zan ban muku abubuwa guda biyu wanda in kuka riƙa su ba za ku ɓace ba har abada: kitabullahi wa sunnati, littafin Allah da sunnata, shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To muna gode ma Allah da Allah ya ba mu wannan littafi. Haƙiƙa ya ku yan uwa, Wannan rana rana ce mai girma, rana ce mai daraja, rana ce ta tarihi. Bai wuce wata ɗaya da 'yan satuttuka ba, a daidai wannan mazauni aka taru aka yi walimar ɗalibai da suka haddace Alƙur'ani sama da mutum 150 a wannan bagire. Yau kuma gashi ba a cika kwana 60 ba, an samu sama da mutum 240 wanda suka sauke Alƙur'ani. Wannan haƙiƙa mu a wannan zawiya, in akwai abin da ya wajaba gare mu shine gode ma Allah. Mu gode ma Allah da bakinmu, mu gode ma Allah da gaɓoɓinmu, mu gode ma Allah da zukatanmu, mu gode ma Allah da halayenmu baki ɗaya. Allah ya cika muna dukkan wata ni'ima. To amma godiyan nan ya kamata, bal wajibi ne ta zama kamar yadda Alƙur'ani ya gaya muna. Alƙur'ani na gaya muna: "I'malu ala Dawuda shukura." Annabi Adamu, Annabi Dawud, ka yi aiki don godiya ga Allah. Shine zancenmu da aikinmu da halinmu ya nuna da'a da biyayya ga Allah a cikin kowane lokaci, kamar yadda mai Ibnu Ashir yake cewa: "Faslun wa ta'atul jawarihil jami' qawlan wa fi'lan huwa al-islamur rafi'." Gabanka na zahiri da gabanka na baɗini, wato idonka, kunnuwanka, halshenka, hannuwanka, ƙafafuwanka, cikinka, farjinka, su zama masu biyayya ga umarnin Allah da manzon Allah. Haka ya kamata da mu uwaye da malamai da almajirai da jikoki da 'ya'ya su zama a haka. Sannan wannan in yana nuna wani abu, yana nuna cewa haƙiƙa wanda suka assasa wannan aiki ko wannan alkhairi sun assasa shi ne akan sunnan manzon Allah da bin Allah Tabaraka wa Ta'ala, ussisa ala taqwa. Maulanmu Shehu Balarabe radiyallahu ta'ala anhu sun karɓi wannan izini na kira zuwa ga Allah da da'awa daga Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Ya sallamo su, ya ce: "Ibnuli madarasatal Qur'ani fi biladikum." Ku je ku gina mini makarantar Alƙur'ani a garuruwanku, wanda alhamdulillah wannan aiki ayyukansu, dukkan ayyukansu sirri ne cikin izini bayan dalilin shari'a zahiri na jiya. Wannan aiki nasu ya yi nasara, Allah ya karɓe shi. Sai mu ƙara godiya ga Allah, mu ƙara ƙoƙari. A nan ina so in jawo hankali namu da na uwaye da na ɗalibai. Uwayen yara, ƙalubale ne babba gare ku. Ɗanka ya karanta Alƙur'ani tun daga alif har ya sauka, amma wani abin takaici, abin haushi, abin tausayi, a ce mama uban yaro ya kawo naira 5,000 ko 10,000, ɗana zai sauki Ƙur'ani, amma abin ya zama wani irin lalura har a riƙa surutai da maganganu akan wannan. To ina gaya muku, albarka sayanta ake yi, ko ka saita da jikinka ko ka saita da aljihunka. Sannan wani malami yana faɗa yake cewa idan mutum ya hidimta ma ilimi ko ya hidimta ma malamai, ko ya zama malami, ko ɗana ya zama malami, ko jika ne ya zama malami, ko a samu dai mai albarka a cikin zuri'arsa, kamar yadda kakan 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 marayun nan da suka zo cikin Alkur'ani wanda aka tadda bango, ya ce saboda su, ya ce wa kana abuhuma salihan, ubansu ne mutumin kirki, ba uban da ya haife su ba, ba uban da ya haifi ubansu ba, ba uban uban ubansu ba, ba uban uban ubansu ba, kakansu na bakwai ne mutumin kirki.
Ɗansu na bakwai shi an mutumin kirki, shi na sa suka zama Allah ya kula da su, ya kula da ƙurciyarsu, ya kula da dukiyarsu, ya mayar da su muhimmai, har Ƙur'ani ya zo da nassinsu. To uwaye, in kuna son albarka ga ɗiyanku, ku tsaya ku hidimta ma malamai, ku hidimta ma ilimi. Akwai wani abu mai ban takaici: uba maimakin ya ɗauko ɗanai ya kawo makaranta, in ya ga wani zai zo Gusau sai ya ce, "Da Allah yaron nan ka tahi min da shi zawiya." Kawai da ya zo tasha sai ya buga ma wani yaro da ya sani ɗan garinsu, "Don Allah zo ga wani yaro ka kai shi can zawiya inda aka aikin nan na Allah." Wanda ya yi wannan ya sani bai sai ma ɗansa albarka ba. Mafi yawan uwaye sukan kawo 'ya'yansu makaranta, in ma dai sun saki matat, ko ta mutu, ko ya aure wuta, sun samu matsala da wannan yaran bai iya riƙe su, amaryar ta ce ba ta riƙe su, to bari a tura su makaranta. Kawai sai a turo su makaranta. Duk masu yin haka su sani ba su sai ma kansu alkhairi ba, ba su neman ma 'ya'yansu albarka ba. Albarka sayanta ake yi. Saboda haka muna kira ga uwaye su duba irin kuɗaɗe da ake kashewa a makarantar zamani, tun daga nazare, firamare, sakandare, har ya zuwa jami'a, wanda duk yadda kai karatu in baka samu aikin yi ba, baya da bambanci da aikin banza, don baka da aikin yi. To amma wannan karatun da yake yaron da ya sauki Alƙur'ani, karanta Bismillahir Rahmanir Rahim, in yaro guda ya karanta, Allah zai ɗauki azaba a cikin garin da Allah ya wajabta azaba ga garin. Idan a yaro ya karanta basmala, a ɗauki azaba ga garin tsawon shekara 40. Karatun da yake haka ya zama uwaye ba sa kulawa. Muna kira ga uwayen yara a duk inda suke su riƙa kulawa da malamansu, su riƙa bincika yaransu, su bugo waya, mi yaro yake ciki, wani hali yake kai, sannan su kula da ita makarantar kanta. Sannan ɗalibai, muna kira gare ku, ku zama masu ɗa'a, masu biyayya, ku tsaya ku yi karatu, karatu wanda ake ce makaratu, ba karatun na yi karatu ba. Kun sauki Ƙur'ani, ku shiga ko ku yi hadda ko ku koma ɓangaren ilimi. Sannan kar ku bar neman iliminku na zamani. Dama al'ilmu ilmani, ilmul fiqhi lil abdani wa ilmu ɗibbi lil abdani. Ilimi biyu ne: ilimin fiqihu saboda sanin addini, ka bauta ma Allah da ilimi, wa la takfu ma laysa laka, la takfu ma laysa laka bihi ilmun, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. To mutum yayi karatu ya san yadda zai bauta ma Allah. Sannan ka yi karatu ka nemi ilimin likita. Wato in an ce ilimin ɗibbi, ba ana nufin ilimin maganin ciwo ba kawai, a'a, ilimin maganin ciwon yunwa, ciwon tsumma, ciwon kai, ciwon duk wani abu da kake buƙata a rayuwarka, shine neman ilimi kowane iri na duniya don ka samu rayuwa ingantatta mai kyau. Sannan ina kira ga malamai baki ɗaya, bayan godiya gare su da harshen shugaban makaranta cewa sun tsaya tsayin daka akan wannan hidima ba dare ba rana. Hakika mun san kuna yin abin da kuke yi don Allah, amma duk da haka wajibi ne a gode muku godiya ta musamman. Sannan ku sani aikin nan da muke yi, kar ku manta Maulanmu Shehu Balarabe da zai rasu ya gaya ma manya-manyan sahabbansa guda biyu, Shehu Malam Mai Nasara, Shehu Malam Murtaza, cewa ni rayuwata ta zo ƙarshe, kuma bukatata ta duniya da ta addini da ta lahira ta biya, yanzu ba abin da nake jira sai in gamu da Allah. Ya ce kuma in kun tsaya inda na bakku, kuma bukatunku za su biya. Alhamdulillah, min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi, faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila.
Shehu Malam Mai Nasara, Shehu Malam Murtaza, Shehu Alhaji Muhammadu mu sun tafi sun gamu da Allah kan yadda Shehu Balarabe ya basu, sun tsare makaranta, sun tsare masallaci, sun tsare jam'in sallah, sun tsare jam'in wazifa. To wa minhum man yantazir, ga su Halifa nan, ga su Shehu Malam Usman nan, su Shehu Malam Aminu, su Shehu Malam Buhari da sauran mabiyansu, su ma suna nan suna jira, ba su yi ƙasa a gwiwa ba, dare da rana suna tsare da makaranta, suna tsare da masallaci. Wani abin takaici, abin tausayi, ka samu almajiri ɗan zawiya, amma sai ya yi sati guda bai zo jam'in sallah cikin zawiya ko jam'in wazifa a cikin zawiya ba, kuma ubanai, uwaye nai sun kawo shi don zawiya. Wannan babban kuskure ne, sannan kuma hadari ne ga rayuwa. Ina gaya muku da babban murya, ɗaliban zawiya, ku kula da zawiya. Duk alkhairi, in kuna son biyan bukatar ku, in kasuwanci kake ka samu buɗi, in karatun kake ka samu nasara, duk abin da kake yin aikin gwamnati ka samu cimma biyan buƙata, to a raya zawiya, a tsaya inda Shehu Balarabe ya aje mu, a tsare masallaci, a tsare makaranta, ba dare ba rana, sannan da 'yan uwantaka da son juna. Sannan ku malamai, kamar yadda kuka sani, Ƙur'ani na gaya muna: "Innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura." Muna ciyar da ku don Allah, ba ma neman godiya ko sakamako. Maulanmu Shehu Balarabe yakan gaya ma Shehu Malam Murtala, sa'ad da ya ga butulci, ya karantar da mutum, ya tarbiyyance shi, amma da ƙarshe ya ƙi shi, ya butulce mishi, ya riƙa zagi ne, ya riƙa suka tai, ya koma ya tunga, ya zama matattara 'yan tawaye. Da Shehu Malam Murtala ya zo ya gaya Malam Murtala, kaji kaji akar makalla abin da ke faruwa. Ya ce, "Malam, ku yi abin da za ku yi don Allah, ku nufi Allah da duk abin da za ku yi. Duk wanda ka karantar Fatiha ya iya, ya ci gaba da amfani, ko kahircewa ya yi, ka ci riba da shi, balle in ya musulunta, ko in ce ya ci gaba da musulunci." Ya ce mutum bai saka alkhairi da alkhairi. Mawaƙin Hausa, babban mawaƙin nan Bakatsine Shata, ya ce mutum ɗan Adam, ɗan Abdu, mutum mugun icce, shi za ka dasa sai ya yi inuwa lillillif. In ka ce kana son ka shiga inuwan nan, sai ya ce ai bai san ka ba, shi ne ya tawaye. Shehi ya ce to ɗan Adam bai saka alkhairi, amma bari in baka kissa, a yi haƙuri. Ya ce wata rana lokacin bazara ta yi bazara, wani mutum yana tafiya. Wannan fa lafazi ne na Shehu Balarabe, Shehu Malam Murtala ka gaya muna. Ana tafiya sai mutumin nan ya cimma wani tafki cikin daji, ruwa sun ƙare sai taɓo. Sai ya ga wani kada a cikin taɓon nan yana buɗe baki yana ɗaukar rai saboda ruwa sun ƙare maɗan kada. Shi kenan, babu yadda zai yi da shi. Sai ya wuce, ya tausaya, sai ya yi ta tafiya, sai ya cimma wani tafki mai ruwa babba. Sai ce, "Ah, aiko da zan ɗauko kadan can in kawo wajen ruwan nan, da zai ci gaba da rayuwa." Sai ya koma ya aje kaya nai, ya shiga taɓo, ya cicciɓo kada, ya ratayo shi ga kafaɗa, ya yi ta tahowa, ya yi ta tahowa har suka zo wajen ruwa. Sai ya sa kada cikin ruwa. Bayan ya sa kadan nan a cikin ruwa, ai kaga tunda ya ɓaci da laka, zai tsaya wanke jiki nai. Ya zo yana wanke jiki nai, shi ko kada sanyin ruwa sun kama shi, rayuwa ta fara dawowa. Sai ya lallaɓo, ya lallaɓo, sai ya zo ya cap da kafan mutumin nan, sai ya riƙe kafar shi. Kada babu ƙarfin da zai ja mutumin nan cikin ruwa, shi ko mutumin nan bai iya kuccewa ya gudu. Ana cikin wannan hali kaka kika, kada bai ja mutume ba, mutume bai iya hitowa ba. Can sai Allah ya koro dila, sarki hikima. Ya ga mutum ya ce, "Kai, lahiya?" Ya ce, "Wallahi kaji kaji, jinƙai ne ya zama jikice."
Ya ce to in ka yadda da kai da kada in yi muku shari'a? Ya ce ya yadda. Ya ce to ku hito nan tudu ku duka. Sai da kada da mutumin nan ya saki kafa tai suka zo tudu inda ba ruwa. Bayan sun zo tudu, sai dila ya ce ma bawan Allah, shin kai halan wajen ku ba ku cin naman kada? Ya ce muna ci. Ya ce to me haka jira da shi, farauta Allah ya baka. Bawan Allah kawai sai ya yanke kada, sai ya heɗe, ya ɗauki nama. Zai tafi, sai ya ce ma dila, da Allah bari in baka adres ɗina, ga sunan garinmu, ga unguwanmu, don wannan irin alkhairin da ka yi min in saka ma wata rana in ka zo ka samu dama. Sai dila ya ce a'a, da Allah ka ba adres ɗinka, in dai mutum ne na san bai saka alkhairi da alheri. Ita tahiyar ka na yi ma don Allah. Ya ce a'a, ai mutane ba su taru suka zama ɗaya ba, ni ba za ka same ni mai saka alkhairi da alkhairi. Ya ce a'a, tahi kai dai. Ya matsa ya bashi adres ɗinai. A kwana a tashi, a kwana a tashi, rannan dila ya ce kai bari dai ya je ziyara garin mutumin nan. Ya tahi tsul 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 ya isa gari, yana tambaya aka kai shi gidan mutumin nan. Ya sallama, bawan Allah ya fito yana murna ya ga kada. Ce kai, alhamdulillah, barka da zuwa, sannu da zuwa. Ya ga dila. Da ya sai ce bari in shiga in kawo ma ruwa. To an yi sa'a, mutumin nan yana da ɗiya guda ya haifa a rayuwarsa, kuma ba ta da lahiya, ta yi ciwo, an yi magani, an yi magani ko'ina ba a samu magani ba, sai dai maganar mutuwa. Sai wata tsohuwa ta sallama gidan a lokacin, ya jikin wance? An ka ce ai da sauƙi. Ce to Allah sarki, da yake yanzu daji ya ƙare, inda da ne da adda daji, ai da an fita nan gari an ka samu dila aka yanka aka ɗibi hanta ta aka goga mata, ai rayuwa za ta yi. Dila na waje na jin maganar da aka yi. Shikenan bawan Allah nan sai ya ce musu shiru shiru shiru, wai a yi shiru kan dila ya jiya. Sai ya ɗauko makami da hannu ɗaya ya ɓoye ga riga, ya ɗauko ruwa ga kwano ga hannu ɗaya, da niyyar ya kawo ma dila ruwa ya buge dila ya mutu. Yana hitowa dila ya yi tsul ya tsabbace can. Ya ce ai na gaya ma ɗan adam bai saka alheri da alheri. Kaga idan da ɗan adam na saka alkhairi da alkhairi, ai ɗiya ne in sun kai 100 za su mutu, sai dai su mutu, amma bai taɓa wannan dila. Don inda dilan nan bai yi hikimar tserar da shi ba, da yanzu ya mutu, da bai haihu ba. To Shehu Balarabe ce to haka ɗan adam yake, kuma duk inda yake, kakkace banda na zawiya, kakkace banda na garinku, kakkace banda na gidanku, in dai mutum ne haka al'ada dai take. Saboda haka in za ku yi abin da za ku yi, ku yi don Allah, saboda Allah, don neman yarda Allah. Allah la yudhi'u ajral muhsinina, bai tozarta sakamakon wanda suka yi abu na ƙwarai. Duk wanda ya tsaya ga wannan hidima, man kana lillahi kana Allahu la, wanda ya tsaya ma Allah, Allah zai tsaya mishi. To ku tsare makaranta, ku riƙa tuna Shehu Balarabe da wasicinsa, ku riƙa tuna Shehu Malam Murtala da ya jagoranci makarantar nan shekaru mai yawa, da irin yadda suka jajirce, su Shehu Malam Mai Nasara suka tsare zawiya. Sannan kuma yanzu ga shugabannin makaranta, kullum in ka zo za ka iske halifa. Komi sammakonka na zuwa masallaci, kana iske halifa yana jiran sallah. Malam Usman, Allah ya ƙara mai lafiya, babu jami'in sallar da za a yi, komi ɗari komi sanyi, ba da shi ba. Shi ne jagora. Sun yi nasara ko ba su yi nasara ba? Ga shi wa Malam Aminu ba lafiya, amma haka nan zai jawo kullum ana nan dai zawiyar. To ina kira gare mu baki ɗaya, mu tsaya mu riƙe zawiya, mu tsare makaranta, mu tsare masallaci, mu so juna, mu girmama juna, mu mutunta juna. Uwayenmu maza da mata su kula da sha'anin ɗalibai. Da ƙarshe, jawabin da nake so in ɗan yi, Ko kuma tambihi da yawa, mun zo mun sauka, an yi sauka ta wajen ɗalibi 200 da wani abu, amma yanzu haka cikin uwayen da ke zuwa ba su san uwayenmu na nan matan Shehu Balarabe ba. Ba mai shiga ya gaishe su, sai dai ya zo zawiya ya fita, zawiya ya tafiyarsa. To kuma ƙila su ma malamai masu ɗan haɗa hadiya ba su tuna suna nan, ba su mutu ba, suna nan suna jin mu. Yana da kyau kowane aji za a yi sauka, kun haɗu irin wannan haɗuwa, ba ku haɗu nan ba, a ajin ku kai ko ɗan goro ne da 'yan naira 1000 ko 2000, a haɗa a je a gaishe su, a kai musu. In abin ya yalwata, matan Shehu Malam Mai Murtala, shugaban makaranta na farko, suna nan, matan Shehu Malam Mai Nasara ma, shugaban zawiya, suna nan duka, kar a manta da su. Komi kankanta abin, in ana kaiwa za su yi addu'a, addu'a su karɓaɓɓa ce. In an faranta musu rai, ko ba su ce Allah ya biya buƙata ba, buƙata za ta biya. Muna fatar wannan yara Allah ya musu albarka, Allah ya riƙa hannunsu, Allah kuma ya sa su zama sanyin ido da sanyin zuciya ga uwayensu da malamansu da al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya ɗauke mana fitintinu a ƙasar nan tamu baki ɗaya, albarkan manzan Allah da Shehu. Wa akhiru da'awana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yaya sunanki? Kina cikin wanda suka sauki Alƙur'ani ko rakiya kika yi? Wani farin ciki kike da shi na cewa Allah nuna miki kin sauke Alƙur'ani mai girma?
Gaskiya ne na yi farin ciki da malamai na da uwaye na wanda suka sa ni ga wannan makaranta. Allah ya nuna min yau ranar da aka min walimar sauka Alƙur'ani.
Wani fata kike wa 'yan mata ƙanana irin ki akan su ma su mai da hankali domin cimma wannan matakin?
Ina musu fatan su ma Allah ya nuna musu su tasu wata shekara.
Yanzu wani fanni zaki ɗauka na ilimi?
Hadda.
Tsawon wani lokaci kike bura a cikin haddace?
Shekara 2.
Cikin shekara 2 da rabi kike burin ki haddace Alƙur'ani. To wanda godiya zaki ga malamanki da iyaye da suka taimaka miki wurin ganin cewa kin samu nasara akan karatun ki misali?
Gaskiya dai na yi godiya sosai da malamai na da uwaye na da suka turo ni makaranta. Ina ƙara godiya.
To masha Allah, muna godiya. Yaya sunanka?
Yasiru Bashir.
Eh?
Yasiru Bashir.
Kana cikin wanda suka sauka Alƙur'ani? Wani farin ciki kake da shi yau Allah ya nuna ma kana yaron ka ka sauke Alƙur'ani?
Na ji daɗi kuma malamai na na musu gudunmawa. Allah ka musu.
Wanda kira za ka yi ga yara ƙananan irin ka masu ƙananan shekaru na su mai da hankali su sauke Alƙur'ani, cewa su ma za su iya saukewa, su mai da hankali?
Ya kamata su ma su rinka yin karatu Alƙur'ani yadda ni ma na sauka, su ma su sauka.
Yanzu menene abin da za ka mai da hankali gare shi? Karatun hadda. Cikin wani lokaci kake burin ka haddace Alƙur'ani? Cikin wani lokaci, shekara 1 ko 2 ko 3?
Nan da shekara 1.
Kake burin ka haddace Alƙur'ani? To masha Allah, Allah Ubangiji ya sa Allah ya tabbata. Da farko za ka gabatar da kanka.
To, sunana Bashiru Kabiru Ahmad.
Masha Allah.
Ɗaya daga cikin iyayen yara.
Masha Allah. Malam Oga, kamar da aka sani cewa kowa ya ganka ko ya saba jin muryar nan, murya ya san cewa ma'aikacin jarida kake a jihar Zamfara. Wani fashin baki za ka yi dangane da abin da ya shafi hidimar da aka gudanar a yau na ita wannan walima da kuma kira musamman ga iyayen yara, a matsayinka na ɗaya daga cikin iyayen yara wanda akwai yaranka da suka sauka, na biyu kuma a matsayinka na ɗan jarida, wani fashin baki za ka yi akan ita wannan walima da aka yi a taƙaice?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abin da zan ce shine wannan taro da kaka gani, zaka iya cewa ƙoƙari ne da kwazo na malaman makaranta, wanda wannan ni'ima da aka samu ta sauke Alkur'ani ta kusan mutane 240 ko sama da 240, abu ne wanda yake nuna cewa malamai suna iya ƙoƙarin su ƙwarai da gaske, kuma suna taimakawa iyaye matuƙa. Su akwai buƙata a ce har kullum iyaye suna ƙara jinjina wa malamai, kuma suna gode musu, kuma suna ba su dukkanin haɗin kan da ya kamata, kuma ya kasance Suna tura yara makaranta daidai lokaci, kuma duk wani abu da ake dan buƙata na makaranta, ana magana kuɗin larba, to Allah akwai buƙatar iyaye su ci gaba da tabbatar da cewa suna ba da su kan kari kamar yadda ya kamata. Kuma ko ba kuɗin larba ba, akwai buƙatar iyaye a ce suna ɗaukar lokuta daban-daban ko ba da daɗewa ba, suna yin wata kyautatawa ko kuma wani ihsani ga malamai domin ƙarfafa musu. Da abin da suke yi ba ƙaramin abu ba ne. Suna taimakawa iyaye da tarbiyya da kuma ilmantarwa. Wannan ba ƙaramin abu ba ne. Haƙƙin kowane mahaifi ne ko haƙƙin iyaye ne su sa su tabbatar da cewa sun ba 'ya'yansu tarbiyya kuma sun ba su ilimi. To wannan hidimar ce bai wa'annan malaman suke ta yi. To kaga wannan ba ƙaramin abu ba ne, musamman a wannan zawaya ta Shehu Muhammad Balarabe, a ƙarƙashin jagorancin shugaban makaranta Malam Usman Tambuwal da sauran malamai da ake ta ƙoƙari ƙarƙashin jagorancin Halifa baki da Halifa Ibrahim Shehu Muhammad Balarabe, ake ta ƙoƙari domin ganin cewa an ilmantar da 'ya'ya kuma an yaɗa shari'a a cikin al'umma. Wannan ba ƙaramin abin jinjina ba ne, ba ƙaramin abin a gode ba ne, ba ƙaramin abin yabawa ba ne. Wannan ba ƙaramin ɗaukaka bace da kuma nasara da ake ci gaba da samu ta yara ƙanana suna sauke Alƙur'ani mai girma, yara ƙanana suna haddace Alƙur'ani mai girma, wanda yake nuna cewa idan ka ga abin da yara suke yi a yanzu, nan ne za ka yi gane cewa a nan gaba babu ko shakka al'umma za ta ƙara zama nagartacciya, saboda ga ƙananan yara suna ta sauke Alƙur'ani kuma suna ta haddace Alƙur'ani. Wannan ba ƙaramin abu ba ne, kuma muna ƙara godewa Allah madaukakin sarki akan wannan ni'ima, ni'ima kan ni'ima. Muna fatan duk wanda ba su sauka ba su ma Allah ya nuna mana sun sauka, kuma Allah ya nuna mana duka sun haddace Alƙur'ani. Kuma muna ƙara kira ga iyaye, kada a yarda a ga yaro baya karatu ko baya zuwa makaranta. Mu yi ƙoƙari a sauke nauyi, tun daga waɗannan bayan Allah malamai suna ta iyayensu, buƙata kawai suke a kai musu, su kuma su ta ba da tarbiyya, su ta ba da ilimi. Muna musu godiya ƙwarai da gaske da dukkanin yan uwa da abokan arziki masu fata.
Masha Allah, muna godiya. Ɗaya daga cikin iyayen yara kenan wanda wakilci iyayen yara. Muna godiya sosai, Allah ubangiji.